Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, shekaran jiya ranar 29 cikin dare, wagga shekara da muke ciki ta 2026, kowa ya ga, kowa ya ji abin da ya faru cikin ƙasar mu ta Nijar, cewa da hilin jirgi inda wasu mugga sun ka zo sun ka kawo hari cikin dare. In ba ku manta ba, lokacin da abun yake faruwa na fito na ɗan bidiyo guntu wanda muke kira da al'umma don su tashi su yi tsaye kamar yadda an ka saba. Al'ummar mu ta Nijar, akwai abubuwa da nake so na yi ɗan tuni da jan hankali ke mutane su gane wurin da muke. Kuma gaskiya muna fata, muna roƙon wanga jawabi na mutane su kama don ya samu ya shiga ko'ina. Kanda a zo a kawo hari nan cikin Yamai kuma a hilin jirgi. Kuma kowa ya san waɗannan da sun ka zo sun ka kawo harin nan, in ba ku manta ba, shugaban ƙasa da kanshi ya yi bayani ƙasashe da shugabannin da an laɓe bayansu. Amma da yawa ba su san menene manufarsu ba na su zo su kawo wannan hari. Kun ga na farko suna dibi, suna tunani da cewa akwai inda an ka aje uranium wanda kwanan baya kun kai an kai ta zancen cikin ƙasar ga. Gurin su, fatan su, su zo su kawo hari ma wannan wurin don su ƙara kaɗa al'ummar Nijar cikin wani masifa wanda kuma Allah ba zai taɓa raida ba, ba zai taɓa ba su nasara ba, kamar yadda kun ka gani. Tunda su tunaninsu shine in sun kai wannan aiki za su samu nasara inda za ta kai jirgi bai zowa cikin ƙasarmu, jirgi bai tashi cikin ƙasarmu, su ƙara kaɗa al'umman cikin wani yanayi na wahala wanda muna fatan kar Allah ya ba su nasara biskan abin da suke na suna yi. Amma muna son ƴan Nijar ku sani, ku yi tuni, kuma mu gane wani irin shugaba ne Allah ya bamu. Shugaban ƙasa sai da ya yi yawo cikin ƙasar ga lungu da saƙo, ya yi tahiyar da ya ci wajen kilo 400,000. Akwai inda ya shiga da mota, ko wani ɗan kasuwa bai tahiya da mota can, saboda cewa zai yi wahala zai yi, sai dai ya hau jirgi. Amma kun ga shugaban ƙasa ya shiga mota cikin ramu, cikin menene, komi cikin wani irin yanayi, don ya je ya iske inda al'umma take ya gaya musu. Mu kasance masu gina maganganun shugaban ƙasa, mu kasance masu nazarin, masu sauraron abin da ke gaya mana, mu kasance kuma masu yaɗawa, masu rayar da duk wani lokaci mu fito muna rayar da, muna yaɗa abin da shugaban ƙasa ke nuni ƙasar ta mu ta Nijar. Dan ya san abin da a bayanmu, dan ya san abin da a kore da mu. Dan shi ne kun ka gane shi lokaci duka yana tsaye dare da rana, yana yin jawabai, yana yin bayani da harshen da kuke ji don ku gane abin da ake nufi. Da harshen da kuke ji zai awa 4, awa 3, awa nawa yana muku bayani don ku gane wai a'a, son ne ake a kaɗa ku cikin masifa, son ne ake a kaɗa ƙasar ga cikin wani ƙangi wanda ko a zo a kawo taimako su in su samu ne kar a samu ga hanya. Ya hito ya ambaci sunayen shugabannin ƙasa irin su Talon ne, irin su Alasan ne, irin su Macron ne. Kun hito kuna wasu maganganu waɗanda ba su ba. In bai gaya muku gaskiya ba, shi da ya san abin da a ƙasa, shi da ya san abin da a ɓoye ƙasa, to wasu mutane ne ma hankalinsu ne ma ba a san inda yake ba. Ba suke kullum tunanin mutane ne wai kamar yana zargi. Wa ya ce muku zargi ne? Ku kun aza akwai wanda ke da bayanai na sirri na sama da shi cikin ƙasar ga? Kun aza akwai wanda ke shi sanin abin da ke faruwa a ɓoye wanda ake na ana shirya ma ƙasar ga? In bai hito ya faɗa ma mutane ba, mene ne kuke son yayi? Mene dai ne ake son yayi?
Mutumin da ya riga ya ɗauki rayuwar shi, ya ɗauki komai nashi ya ba ƙasar ga, ya ɗauki duk abin da ba ku tunani ya ba ƙasar ga. Saboda mi? Saboda mu gane mutanen da ke yaƙan mu ke ba son mu ne suke ba, kansu ne suke so. Akwai buƙatunsu da suke son su cimma ne. Akwai kenan don haka dole ne mu tashi daga kwana, dole ne mu gane abin da yake nuhi, dole ne mu gane da cewa yaƙin goha dole sai mun yi shi. Kan mu kasance masu mutum ya kama ƙasar ka hari, kana tsoron faɗin sunan shi, kana tsoron gaya mu duniya ga wanda ke ma abu. Dole ne sai an yi, dole ne sai mun yaƙi, mun kare ƙasarmu. Wanda kwanan sun ga kare kuma mutuwa ne za su yi, wanda a kwanan ba kare ba kuma rayuwa ne za su yi. Dole ne sai an yi, Nijar ta samu lahiya, al'ummar Nijar ta samu lahiya. Kan mu zan mu saki kanmu mu zan kara zube, kan mu gaida duniya tana muna walakanci, kan mu gaida wani talon ɗan ƙaramin mutum, ƙyan ƙaramin ƙasa ta zo ta samu tashi hankali, wai mu ce muna tsoron ambata shi. Kan mu gaida irin ƙananan ƙasashe irin su Cote d'Ivoire su zo su a ce wai su ne za su zo a baya suna yi muna ɓanna, suna neman su sa mu cikin bala'in da ba mu hita. A tunanin ku in sun samu sa'ar da sun ka zo nema ga yau ina ne ake ko mai taimako ba a samu mai shigowa Nijar kama Nijar taimako, sai dai a tsaya daga nesa ana ta kar ku zo akwai radiation, kar ku zo akwai kaza, kar ku zo, kowa gudun mu zai yi. Kenan dan me za mu tsoron abin da shugaban ƙasa shi ya riga ya sa kanshi? To mu muna tare da shugaban ƙasa ne, ba wai 100% ba, rai sama rai. Kuma duk wanda ya hito ambacin shi muna goyon bayan shi dan mun sa abin da annan. Kuma duk inda zai shiga da mu mun bi shi rai bisa rai, kuma za mu tahiya. Ba za mu taɓa raida ba, ba za mu taɓa raida ba. Duk inda abin da zai girma ƙasar gaitsaye, wallahi muna bayan shi rai bisa rai, sai dai mu ta mu ta ƙare. Amma ba za mu taɓa gani ba yau Allah ya kawo mana mutumin da ya zo ya buɗe idanun al'umma, ya buɗe idanun 'yan ƙasa, ya ɗora mu sama ga hanya, sai mu zo wai mu mai da kanmu wasu iri, wai muna sauna, wai har ana wai ganin wai kamar yana yawan zargi, yana yawan kiran sunan wata ƙasa da shi. Wacce muku zargi na abu ne, labari ne tabbatacce, labari ne tabbatacce. Kun san hanyoyin da aka biyo an ka hari? Ku a naku tunanin mutanen nan suna tasowa da motuna su zo nan su kawo hari. Kun san yadda an kai an ka hari? Kenan tun da ba ku san yadda an kai an ka hari ba, kuma dole ne ku gaida da abin da yake gani. Dole ne kuma mu gane menene yake so. In kan shi ne yake so, in milkin ne gaban shi, bai yi wadda an kai baya, bai ta yayi kwancin shi ya bar mu turawan ƙasar. Me ba ita bace ko a kashe ko ƙasa Nijar ta gyaru. Duk wani mai wani sauna sauna shi, wani mai ɗan tsoro tsoro shi ka bar kai, mu bar minahici, har da minahici, mu bar minahici, mu bar minahici. Ya yi yawo cikin ƙasar ga, ya yi kilo 400,000, duk maganganun da ya yi ina suke? Wane ne kenan ke rayar da su? Bisa kan menene ake zamne? Mu bar minahici mana. In ana son ni ƙasa ta gyaru, a bar minahici, a kama mu shugaban ƙasa a yi aiki, a kama mu shugaban ƙasa da mata da maza da tsohi da yara, a kama ko da zuwa duwatsu yaƙi ake, sai Nijar tashi cikin wahala. Ba ku ga ƙasashen da ake mata da maza ke yaƙi ba, da ƴan yara da duwatsu ana kashe su? Dan me mu ba mu zama muna tsoron wai kawai wata ƙasa ta buge mu? Mu kama mai duk in wanda ƙasar take ta buge mu kama ko da duwatsu wanda ake, kuma sai an ci nasara. Dan me za mu tsaya baya baya, muna baya baya? Shi ya ba da ran shi, shi ya hito yana magana, shi ya hito yana kare al'umma, shi ya hito yana kare ƙasa, ya hito yana gayin sahihan labarai, ya hito yana gaya muku abin da ɓoye. Ya yawace ni ya lungu da sako, ya ce ku tashi daga barci. Ya yawace ya ce mutanen ga ran muna suke so, arzikin ku ne suke so, ba zaman lafiya kuke so ba. Wai a komo wai wasu ɗan Nijar suna tsoro, wai wani yana ne yana tsoro. To kuma muna ƙara kira da gwamnati bisa kan jan ƙoƙarin da take nan na yi na daƙile irin waɗannan abubuwa, a ƙara mai da hankali. Kowa ya san abin da ke da fara yau cikin ƙasar ga cikin jihar ta Yamai. Wanga abu da ya faru, kowa ya san da haɗin bakin mutane na. Kenan gwamnati bisa kan ƙoƙarin take a ƙara ƙoƙari na samun hanyoyi na daƙile irin waɗannan abubuwan, na daƙile irin waɗannan abubuwan. Paske kowa ya san yadda al'amarin yake na yana tafiya. Kan ku koma raida da baya-baya. Yadda shugaban ƙasa ya yi tsaye Ya muka komi nashi dan ƙasar ta zama lahiya, wallahi mu kasance bayan shi 100%. In mutum baka iya, da bakin shi gai ya ce wagga hanya da Nijar ta hau sama ba a komawa baya, in baka iya kuma ka sabka. Jirgin Annabi Nuhu na, in ka ƙi shiga halaka za ka, kuma waɗanda a cikin tsira za su yi. Ko ya nitse wurin ƙwarai za su hita, balle bai nitsewa. Kai in baka zama ciki ka hita. Shugaban ƙasa da kanshi ya ga haka nan. Babu wani kamar kakkai tunanin wani abu yana faruwa, to babu abin da bai faruwa. Wagga hanya da ake samanta ba kamar ita ce a tsaya a yi aiki na gaskiya, a yi gwagwarmaya wadda ya kamata cikin ƙasar ga. Kan mu koma raida, mu koma laɓe-laɓe ga inda gaskiya take. Mu zamanto masu gina maganganu. In shugaban ƙasa ya magana, mu gina maganganun shi mana. Shugabanmu ne, limaminmu ne, ya yi to ya yi magana, gaskiya ne, mu bi ta duk inda za a kai kuma a kai. Bai yiwuwa mu samu daɗi haka, bai yiwuwa a samu sauyi haka. Kun ji ko jiya ma General Ibigo da kanshi ya ce su masu waɗanga aikin ba su bari saboda an yanke musu daɗin da suke samu. Yo kai a tunaninka cikin rashin hitowa, cikin ɓoye mugu, cikin ba wani mugu hanya ya zo, kai a tunanin da kai da kake haɗa bakin ma a zo a yi irin wata ɓanna, in wata ɓanna babba ta faru, kai a tunanin kana hita? Kai da ke cikin ƙasar ma ba ka hita. Duk waɗanda ke haɗa baki ana irin waɗannan abubuwan, in an kai ɓannar da an kai ɓanna, su ma ba su hita. Ƙasar da kuke gani, Niger ɗin da kuke gani, yadda shugaban ƙasar da kanshi ya ce duk wanda ya aza CNSP ko wanda yake ma wanga aiki, to ba ya yi lalan lissafi. Shugaban ƙasa General Tiani mutum guda ne. Yau yana saman milki, gobe tana kasance ba shi ba ne saman milki. Yau yana da rai, gobe tana kasance bai da rai. Mu duka muna da rai, gobe tana kasance ba mu da rai. Mai ƙasar tana nan, al'umma kuma sai ta kasance ciki. Menene mun kai wani sako, menene za mu hiddowa? Shine zancen fa. An yi milkin can baya shekara da shekaru ba a zo nan ba, yau su sun zo nan, kuma da sun ka zo rayuwarsu ce sun ka ɗauka sun ka muka. Kun san horautar da aka yi a kashe su? Kun san irin horautar da ake yi ana nema a kashe su? Duk da haka sai da ya ɗauki motoci ya shiga lungu da saƙo cikin Nijar don ya faɗa ma mutane irin wagga rana tana zowa. Kuma ya hito ya gai bayani ga abin da ya faru mutane, kuma ana so ana ta wani zancen banza, zancen yohi. Ana ta wasu maganganu waɗanda ba su ba. To mu abin da za mu gaya muku kuma ku tabbatar, wallahi ba 100% ba ne bisa wagga hanya da yake. Mu rai sama rai ne muke samanta. Rai sama rai ne. Kuma duk mai wani gurɓataccen tunani wanda yake dibin ana iya yin wani abu sai a yi wani abu shi ya cimma wani abu, bai yi. Wallahi ba ta cikin Nijar, ba ta yi. In kana son ƙasar ga, in kana son a yi aiki da gaskiya, ka tsaya a yi aikin. Duk wani tunani da aka gare ka bai yi, ka sake. Bai yi, wagga hanya ita ce bai yi, babu wata. Bari ma wani tunanin za a yi wani abu sai a yi wani abu, komi ba a yi. In Allah ya yarda, Allah na tsare da shi, ka kai na tsare da shi. Ku yanzu a tunaninku wagga tahiya ba tahiya Allah ba ce? Ba ku ga yadda yake yawo ba, ba ku ga yadda yake cin abinci ba, ba ku ga yadda yake sha ba. Kai ne ka tsare shi, kai ne ka ba shi lafiya, kai baka san Allah ne ya yi wanga ba. Shugabannin nan ba mun ga yadda ake mulki ba, wani ko iskan kuda ana barin ya kai gare shi, shi baka ga yadda yake yi ba. Kenan dan haka mu tashi mu yi tsaye da kanmu, mu kasance masu ba shugabannin mu goyon baya, mu kasance masu gina maganganun shugabannin mu, mu kasance jarumai kamar yadda gai, kamar yadda gai, kan mu raida da walakancin ƙasar duk wata ƙasar duniya. Mu ba walakantattu ba ne, Niger ba walakantacciya ta ba, ba walakantattar ƙasa ce ba, mu masu asali ce, kuma ƙasar mu mai ƙasar asali ce. Kan mu raida, kan mu ji tsoron kowace ƙasa da ta ce za ta yaƙa mu. Kai, kowace ƙasa da ta ce za ta yaƙa mu, ko da zuwa ne, billahi lazi mu yaƙe ta. Mu yaƙe ta, ko menene za a yi, a yi. Dan mi? Kenan muna fatan a ci gaba da yi, a ci gaba da irin waɗannan addu'o'in da ake na ana yi, a ci gaba. Zaman lahiya mun gaya muku.
Ko wajen kokowa sai ne ba zaman lahiya abu ne da dole ne a matsayin kan ɗan ƙasa ka ba da gudunmawa ƙasar ka ta zama lahiya. Ba abu ba ne da sai in an ba kuɗi. In ka ce sai in an ba kuɗi sa'annan ƙasar ka ta zama lahiya, ba a samu zaman lahiya. Paske ko da akwai shi, in baka da kuɗi sai ka sa tashi hankali. Ku mu ba da gudunmawa a samu zaman lahiya, kamar yadda malaman mu suke suna yi, kamar yadda sarakunan mu suke suna yi, kamar yadda duk wasu magabata dattawa suna yi. Mu guji rarrabuwar kawuna, mu guji masu kawo mana bambanci bambanci, mu guji masu son su gurɓata mana tunani. Mu san da ƙasar ga guda ce, in ta kasance mun kasance, in ba ta kasance ba kuma mu ba mu kasancewa. Shi dai ne nake so in ce.